بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 4 ga watan Zulhijja shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 3 ga watan 7 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum wanda muka yi sati biyu mai ko saboda lakcoci da na halatta. Mun da kuma magana satin can akan gazwatu Fathi Makka, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je buɗe garin Makka. Mun yi magana akan cewa abin da ya tada yaƙin shine lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, Yahudawa da abin nan mushrikan Makka da kan suka rubuta cewa duk wanda yake so daga cikin ka'idojin sulhu shine duk wanda yake so ya shiga cikin goya maiki sallallahu alaihi wasallam baya to yana da dama. Wanda yasa Khuza'a suka shiga tawagar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma Banu Bakrin suka shiga yarjejeniyar goyon bayan mushrikan garin Makka. Mun faɗi cewa hasali a da tsakanin Khuza'a da Banu Bakrin akwai jiƙaƙƙiya dama tun da mutane da suna matuƙar yaƙi. To sai zanto Khuza'a sun shiga cikin gefen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Banu Bakr sun shiga gefen mushrikai. To ga abin da ya shafi sulhun da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mushrikai, wannan sulhun ya shafi Khuza'a, ya shafi Banu Bakr. To amma Banu Bakr suka ci amana, suka samu Khuza'a na ɗiban ruwa da daddare a wani gulbi, suka afka musu, suka jiwa na jiwa raunuka, suka kama na kamawa. Wannan yasa tawagar wadda suka ga ba a cin musu ba suka yi da baya da baya da baya suka shigo garin Makka, da yake garin su na kusa da garin Makka. To suka samu wani gida wadda tsakanin su da mai gidan akwai alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya. Daga nan wani Makka, kafiran garin Makka Qurayshawa sun taimaki Banu Bakrin a wannan cin amana da suka yi wa Khuza'a, wanda cin amana su yake sun Annabi sallallahu alaihi wasallam cin amana. To amma daga cewa ba su shiga cikin harin da Banu Bakr suka yi wa Khuza'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, sai ga ɗaya daga cikin mutanen Khuza'a ya kawo kan shiga Annabi sallallahu alaihi yana rera baitin waƙoƙi cewa manzo Allah ya kawo musu doke, kawo musu agaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmatu cewa zai kai musu ɗauki na abin da aka yi musu na cin amana. Abu Sufyan sai yi sauri, da yake sun san tunda Banu Bakr sun ci amana, daidai yake da Qurayshawan garin Makka kenan sun ci amana ai. To sai sauri ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da nufin cewa Annabi ya haƙuri dan Allah, a mishi afuwa. Abin da ya faru Banu Bakr suka wa Khuza'a ba da yawunsu ba da amincewarsu ba. To wannan shine inda muka tsaya a sati biyu da ya wuce, cewa Abu Sufyan ya zo wajen Essa Ummu Habiba Ramla binta Abi Sufyan, da yake mata ce cikin matan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da ya zo zai zauna akan shimfiɗar da manzo Allah ke kwanciya, sai ta kwashi shimfiɗar. Yace wai ni kike kyamatar wa shimfiɗar ko shimfiɗar kike kyamatar min ne? Kenan ni ne ke ganin cewa darajata da kimata a matsayin sarkin Makka bai kamata a ce na kwanta irin wannan shi na zauna irin wannan shimfiɗar ba.
Ko kuma kina ganin a shimfiɗa ce ta fin daraja da bai kamata a ce ni irina na zauna a kai ba? Ta ce a'a, wannan shimfiɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, kai kuma mushriki ne, najasa ne kai. To bayan ta gaya masa haka ya ce lalle na tabbatar a bayan rabonmu da ke gaskiya sharri ya same ki. Kenan yana so ya ce annabi ya tsafe ta. Wannan shine matashiyar karatunmu ne inda malai yake cewa thumma kharaja hatta ata rasulullahi fa kallamahu. Abu Sufyan da ya fito daga gidan Essa Ummu Habiba bai tsaya ko ina ba sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe shi cewa ya manzon Allah, abin da ya faru tsakanin rigimar da aka yi tsakanin Banu Bakr da Khuza'a, wanda Banu Bakr suka yi cin amana, babu bakin mu, ba da amincewa ba da yaddan mu ba. Falam yuradda alaihi shay'an. Maiki sallallahu alaihi wasallam bai maida masa da ansar komai ba. Ai ba wuce shi, ai shiru ma magana ce. Me za a ce? Ku ka rubuta wannan ka'idojin da hannunku. Duk zaluncin da kuka yi a cikin wannan ka'idojin ma ba a ce muku ba, aka ce an yadda. Kuma ta yaya za a yi mutane kuna kusa da su su yi su irin wannan aika aika ku ce ba ku sani ba? Ƙarya ne. Manzo Allah bai maida masa ansa komai ba. Idan ka rina kasuwa ai ko sautu baka mata. Thumma dhahaba ila Abi Bakrin. To sai an ya hango cewa wanda yake kusa da manzon Allah, wanda yake aminin annabi shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Aminin sai tun a garin Makka, bai da aminin da ya wuce shi. Fa kallamahu, ya zo ya samu Sayyidina Abubakar Siddiq ya roƙe shi cewa a bawa annabi sallallahu alaihi wasallam baki, wannan abin da ya faru fa ba da yadda mu ba, ba da amincewar mu ba, wayannan mutanen gaban kan suka yi, cewa ka ba manzon Allah haƙuri dan Allah an yukallima Rasulullah, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam magana cewa kar manzon Allah ya ce zai ɗau fansa akan abin da aka musu, kar manzon Allah ya ce zai kawo musu hari, kar annabi ya ce an warware wancan alƙawarin. Faqala sayyidina Abubakar Siddiq sai ya ce ma annabi fa'ilin, ya ce ni ba zan je in wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani bayani ba, ba magana da zan wa manzon Allah. A lokacin da za ku yi wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, lokacin da za ka yi abin da ka aikata duka, me yasa baka yi hankalin cewa manzo Allah zai kai ɗauki ba? Sai bayan ka yi barna za ka kana cewa na ji ba annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Idan aka ba annabi haƙuri haƙura sun dinga yi kenan. Thumma ata Umar ibn Khattab fa kallamahu. Abi Sufyan sai ga cewa fa yanzu ruwa ya ƙayo dan kada. Sai zo sai na Umar ya ce da Allah ka roƙan mana annabi kada ya ɗauki wannan abin da zafi, kada ya ce zai ɗauki fansa kan abin da aka wa mutanen Khuza'a. Ya yi haƙuri ba da yamu ba da amincewar mu ba. Gaban kan suka yi faƙala. Sai na Umar sai ce a ana ashfa'u lakum ila rasulillah, ni zan je in nema muku alfarma a wajen annabi? Ai ni ko abin da yake so in ji an ce a fallata ku ba kawai, no nonsense. Ai ni ne zan je roƙi annabi wani wai alfarma a ƙyale ku, tsautsayi ne, kuskure ne, ba da bakin ku ba, ba da yawun ku ba, ba da amincewar ku ba, gaban kan suka injuwa kai ba ni ba wallahi ba zan ji ba. Dama tun asulun ai ka sai na Umar bai yadda ba. Har ya ce ya manzan Allah kai ba annabin Allah ba, ya ce ni annabin Allah ne. Wai addinin ba addinin gaskiya ne, ya ce addinin gaskiya ne. To ya manzan Allah me yasa za ka karɓar mana kaskanci haka? Sai na Umar ya ce kakkausa muryar da ya ma sai da yanta bayi, yanta yanka dabbobi ya dinga ciyarwa ko Allah zai yafe mara. So yana ganin bai kamata in ya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murya ba. Fa wallahi ya ce na rantsi hadda Allah, kun gani law lam ajid illa dharra la jahadtukum bihi. Wallahi idan ban da makami, ban da guziri, ban da komai da na mallaka a rayuwata sai ƙwayar hatsi ƙwaya ɗaya, wallahi zan riƙe shi a matsayin takobi, in riƙe shi a matsayin guziri, in je in yaƙe ku da shi, ni kaɗai a garin Makka zan je in same ku. Ta ina zan je ina ba da wani ne so nake in ji an ce kawai udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Ina son ji an ce kawai a fara yaƙi, kana maganan wani alfarma alfarma in juwa. Haka lokacin da zai hijira fa ya ce duk wanda yake so matar shi ta yi ta kaba, ta yi idda, zan hijira gobe, mu haɗa bayan gari. Thumma jaa fa dakala ala Ali bin Abi Talib. Abi Sufyan sai ya zo ya shigo wajen Sayyidina Ali. To kaga a nan wani abu, wani darasi zaka ɗauka nan shine Abu Sufyan Tun fa lokaci na mushriki, shi kanshi ya san hairakin khalifanci daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai Aliyu. To Sayyidina Usman ne kawai bai je wajen shi ba, da yake shi mutum ne mai sauƙin kai dama. Yanzu wannan hairakin wani sai zai ce an zalunci Sayyidina Ali. To shine yake cewa sai zo wajen Sayyidina Ali ya same shi wa inda Fatima, a tare da Sayyidina Ali akwai matarsa na Fatima radiyallahu anha, lokacin dan ɗaya a duniya. Wal Hassan, ta haifi Sayyidina Al-Hasan ibn Ali. Gulamun yadubbu bayna yadayhi ma ya lokacin ma yana ƙaramin yaro, yana rarrafe ne a gaban babansa da mamansa, rarrafe yake yi. Shekara ido na abu kenan ba, ko ma kai shekara ba, yana rarrafe ne haka. Faqala ya Aliyun, Abi Sufyan sai ya ce ya kai Aliyu, innaka amassil qauma bi rahiman. Yace ni na san a duk mutane da je na same su, na san kai kafi jin tausayi, kafi jin zumunci tsakaninmu da kai sama da Sayyidina Abubakar, sama da Sayyidina Umar. Kai in na san kafi jin tausayi, kafi tausaya mana, kuma kafi jin zumunci da ke tsakaninmu, kafi jin cewa akwai zumunci a tsakanin da ya kamata kada a je a yaƙe mu. Wai ni ka ji'tu fi hajatin, ya ce wallahi na zo ne ina da wata buƙata. Fala arji'anna kama ji'tu qa'iban, ya ce kuma wallahi bai kamata na koma kamar yadda na zo hakan nan wofi ba. Kenan na zo ban cimma buƙata ba, kan ƙara komawa bai kamata ba wallahi. Duk wannan fashin fida yake saboda wai sai na Ali ya taimaka masa ya je ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki, annabi ya haƙura kada a ɗaukan sa. Ishfa ali ila Muhammadin, ya ce ka je ka roƙan mana alfarma a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ya faru tsakanin Khuza'a da Banu Bakrin ba baki mu ba ya ba mu amince ba. Alfarma muke nema, ayi haƙuri, tsautsayi ne, kuskure ne. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Alfarma, muna roƙon alfarma dan Allah. Faqala Sayyidina Ali sai ya ce wai hak, ya ce kai tanka ya Aba Sufyan, ya kai Abu Sufyan, laqad azama Rasulullahi ala amrin ma nastati an nukallimu fihi. Ai manzo Allah ya riga ya shirya wa al'amarin ma gaba ɗaya. A cikin mu yanzu babu wani wanda ya isewa manzo Allah ma magana. Magana akai muku hari a yaƙe ku, ai wani abu ne da an riga an gama tsara shi. Da haka babu wani wanda ya isewa manzo Allah maganan cewa wai annabi ya haƙura, babu shi. Da haka maganan wai a bari a bari, a annabi ya riga ya shirya. Shi kuma annabin Allah ya wata ka'ida. Manzo da kanshi yake cewa bai dace ga annabi ya shirya kayan yaƙi kuma a ajiye makaman yaƙi ba yaƙi ba, bai dace ga annabin Allah ba. In dai annabi ya ɗauki makami to sai an ji an gwabza. Faltafata ila Fatima, Abu Sufyan sai ya juya wajen Nana Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce mata hallaki an ta'amur ibnaki hadha fa yujira bainan nas. Shin da Allah kina ga zai yi wannan dan naki da yake dan wasa a gaban mu, zai yi dan Allah ki umarce shi ya je ya samu annabi ya samar da kariya tsakanin yaƙin da annabi yake so yayi da mu, ya ba mu kariya ijara na kar a yaƙi, ya je roƙi annabi cewa manzo Allah ya haƙuri kar a yaƙe mu. Da Allah kina ga zaki dan shiga tsakani ɗankin nan ke umarce shi ya je ba manzo Allah baki. Fa yakunu sayyidul arab ila akhir ad-dahr. Wannan zai sa yaron yayi daraja, yayi kima, yayi martaba, ya zama shugaban dukkan larabawa har ƙarshen rayuwarsa. Saboda za ana cewa ga nan wani yaƙi ya taso zai dirkake Qurayshawan garin Makka, amma wannan yaron albarkacin shi ba yaƙin ba. Da haka wannan zai sa Sayyidina Hassan ibn Ali yayi daraja. Me yasa ba za ki roƙe shi ba, ki umarce shi dan Allah? Qalat, tace wallahi, tace na rantsi hadda Allah, ma yablugu ibni zalika an yujira bainan nas. Ai yaron na ba gan shi ba, ƙarami ne fararrafe yake yi, ba gan shi ba ne wai. Ai bai kai ya je har ya tsaya yana shiga tsakanin mutane cewa ya ba wasu wani kariya, a ƙyale su wani kar a yaƙe su, shi ya ba da kariya. A ƙa'idar musulunci idan yaro ƙarami ya ba da ijara, ya ba da kariya, dukkan musulmai suna bayan wannan kariyar tashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa min alaman siwahum. Manzo Allah yake cewa su musulmai tatakafa'u dima'uhum, jinin su ɗaya ne. Dukkan musulmi da yaro ƙarami da babba da tsoho da duk jinin su ɗaya ne. Wa yas'a bi dhimmatihim adnahum, Idan kankani a cikin su na baya baya ya je alƙawari, manzo Allah ya ce gaba ɗayan suna goyon bayan wani alƙawari, suna ciki kawai. Wa hum yadun alaman siwahum, duk wani wanda ba su ba to suna taron dangi ne su ga sun yaƙe shi. Lokacin da Ummu Hani Fakita, yayar Ali bin Abi Talib, wani ya yi musulunci barna ya gudu a garin Madina. Da ya dawo sun yi zaman makwabtaka da ita Ummu Hani din, Fakita sunanta. Ya ce ga Sayyidina Ali. To sai ya zo ya nemi ta bashi kariya. Ta ce na baka kariya, ka fita kai yawon ka ce kana gashin kariyar Ummu Hani, ba wanda zai taba ka a garin Madina. Sayyidina Ali yana ganin shi sai zara takwabi. Da zara takwabi wannan mutum sai ya koma gidan Ummu Hani. Manzo Allah sai yana wanka, sai Ummu Hani ta shigo. Ta ce ya manzo Allah, wane wane ya shigo gari kuma ya nemi bashi kariya, kuma ya manzo Allah na bashi kariya, amma fa Sayyidina Ali ya ce sai ya kashe shi. Annabi ce laqad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Ai ya Ummu Hani, koda kina mace, duk wanda kika ce ya samu tsaro daga wajenki, dukkan mun goyi bayan ki, ya samu tsaro, ba wanda ya taɓa shi. Ga yawa Ali kare taɓa shi. Dole ce to manzo Allah ya ce duk wanda bashi kariya ya samu kariya, sai a haƙura a bar shi ko? To shi musulunci haka yake, addinin adalci ne. Yanzu idan wannan yaro ƙaramin nan ya ba wani ijara, ya ba wani kariya, dukkan mu a nan ko daga yatsa kai ka tsoratar da mutumin, ka saba wa Allah. To shi ke cewa yaron ai bai kai ba, dan shi bai ma san ma wala yujiru ahadan ala rasulillah. Kuma shi manzon Allah yana da wani special feature. Shi a karan kansa idan ya yanke hukunci zai yi abu, wani bai zuwa ya ce zai shiga tsakanin annabi da abin da annabi zai yi. Babu. Babu. So da shi manzo Allah yana aiki da umarnin Allah ne. Wa hina idhin azlamat ad-dunya amama ainai Abi Sufyan. A lokacin ne fa Abi Sufyan duniya ta masa duhu gaba ɗaya, saboda ya ga bai da wani madafa, bai da makama, ba inda kuma yanzu zai ƙara zuwa. To ‘yar manzan Allah da annabi ya fi santa ma a rayuwa na Fatima, ittifaqan malamai su ittifaqi ba ‘yar manzan Allah da ya fi so irin ta. Yasa manzan Allah ya ce Fatima bid'atin minni. Manzan Allah ya ce na Fatima tsoka ce a jikina. Man abghadaha faqad aghdabani. Wanda ya fisatar da ita to ya fisatar da ni. Wa man aghdabani faqad aghdaba Allah. Wanda ya fisatar da ni kuma ya fisatar da Allah. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ali zai mata kishiya, manzan Allah ya ce a'a, to sai dai ka sake ta ko? Saboda ka san da ya zaman kishi na mata dole za a dan fusatar da ita ko? To kai ka fusatar da ita a saukar da aya a cikin suratul Bara'a. A kira sunanka da sunan matarka. Eh. Abi Sufyan atake ga duniya ta masa baki. Fa qala li Ali bin Abi Talib fi hali ain, atake ce Sayyidina Ali cikin raki, wanzi'ajin da kunci, wa ya'sin da ɗeba tsammani, wa qunudin da ɗebe tunanin abu zai iya samuwa daga wajensu. Yace ya Abul Hasan, ya ce ya kai baban Hasan, ita ce kunyar Sayyidina Ali, ana ce shi Abul Hasan, ana ce shi Abu Turab. Abul Hasan saboda dan shi babban sunan Sayyidina Hasan, Abu Turab kuma lokacin da manzo Allah ya suka dan yi rigima shi na Fatima radiyallahu anha, suka dan samu saɓani, sai ya fite bar mata gidan. Sai ta ga ya fusata, ta samu annabi, ta aika a kira mata manzo Allah, aka kira annabi, ta ce kaji kaji abin da ya hada mamma ya ma ya fushi ya fita. Annabi sai ya ce ina yake? Aka duba, aka duba, aka duba duk garin Madina ba a same shi ba. Ka san duk wanda zai bar gari ba za a yi tsammanin ai zai tsaya kusa ba, ashe fa shi yana ma masallacin Annabi yana kwance. Manzo Allah sai ya shigo masallaci ya same shi ya cire gwadansa, ya ruhu da gwadon. Mun san gwado? Mayafi. Ya rufe da mayafinsa, ya kwanta akan yashi da ke masallacin Annabi. Annabi sai ya ce qum ya abat turab, tashi kai baban ƙasa, da so da ya kwaso ƙasa a kwiɓinsa. Daga lokaci ya ce ba sunan da na fi so a rayuwa ta irin abat turab, baban ƙasa. Dan annabi ne ya saka mun shi, manzo Allah ne ya sa mun shi abat turab. To shine yake cewa, ya ce ya Abul Hasan, ya ce ya kai baban Hasan, inni ara al-umura qad ishtaddat alayya, ni fa ina ganin al'amuran nan fa sun cuɗe min ga sun cakuɗe min gaba ɗaya, abubuwa sun yi tsanani gare ni, abubuwan gaba ɗaya ba mafita. An gane ai, abubuwan gaba ɗaya sun riga sun caɓe, rana zafi inuwa ƙuna, ta ina zan fara? Annabi na je ya ƙi kula ni, sai na Abubakar ya ƙi bani goyon ba, sai na Umar shi magana shi ma ta fita kowa muni, kai kuma ga abin da ka faɗa.
Da haka sai yake cewa fansihni, da Allah ka min nasiha. Ko wal Allah a nasiha ta ka zan dan ji dan sanyi sanyi a raina, ko a cikin magana kan dan samu wata mafita. Qala, sai na Ali sai ce wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah ma a'lamu laka shay'an yughni anka, ni wallahi ban san wani abin da zan gaya maka ya amfane ka ba, babu. Dan case ne da annabi a ciki. Walakinnaka sayyid bani Kinana, sai dai kai din a matsayinka kai na Abu Sufyan shugaba ne na kabilar Banu Kinanawa. Faqum fa'ajir bainan nas, to ka tashi mana ka ce kai a matsayinka na shugaban Banu Kinana ka ba da kariya tsakanin bangarori guda biyun kar a yaƙi, kai ne yanzu mai ba da kariyar. Thumma alhaq bi ardika, kana faɗa kuma kawai ka jalin zamun dokinka ka kuma garin Makka. Qala Abu Sufyan sai ya ce a watara dalika mughniyan anni shay'an, shin kana ga wannan magana da zan yi kawai in tashi in daki duro in ce ni na ba da kariya tsakanin annabi da mushrikan garin Makka ba yaƙi, ni na ba da wannan kariyar, kana ga za ta amfanar da ni wani abu zai sa wannan yaƙin yaƙin? Qala sai ce la wallahi ma azunnu, ni dai ban yi tsammanin kariyar da zaka bayar din za ta hana yayo yaƙiwar yaƙin ba. In ka faɗan ma ba za ta yi amfani ba, amma dai ka faɗa dan kai kar a ce ka zo ba kai komai ka koma. Walakin lam ajil laka ghayra zalik, amma ba wani abu da zan iya gaya maka in ba wannan ba. Ka ce maka nasiha, ai abin da zan iya gaya maka kenan, ko da ko ba zai amfani ka ba. Ai akwai lokacin da mutum zai dame ka da sai ka gaya masa magana, sai ya gaya masa abin da ba amfani zai masa ba. Ko idan na bi nan zan bulle bakin hanya, eh, amma ga hanya nan ma sha'a tana din ba hanya ne, ka ce a malam kai ba ne ko ga kwalta nan kana kallo, ai kana zuwa kai haka zaka je ka bulle. Tana din ba ya suka ce masa banan din ma akwai hanya. To me za ka yi ba wannan ba? To shine yake cewa faqama Abu Sufyan fil masjid. Abu Sufyan kawai sai ya tsaya a tsayin daka cak a masallacin Annabi. Wannan yasa malamai suka ce da Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne, ba wai najasa ce ma'anawi, ma'ana ba najasa ce ma'anawi ba, hissi ce. Ba najasa kamar da ka san bayan gari da fitsari da kaza da kaza, ba wannan ba, najasa ce hissi. Najasa ce ta babin aqida, sun kudure kazanta da datti. Dan gashi ya shigo masallaci, Annabi ce kai mushriki arne fita ba, a'a babu. Ranar manzo Allah ya daure na Abu Lubaba ibn Abdul Munzir, akwai wani sahabi manzo Allah ya daure shi ma a masallaci. Fa qala sai ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, ya shila inni qad ajartu bainan nas, ni na ba da kariya tsakanin bangarori guda biyu, da ɓangaren annabi da ɓangaren Qurayshagar Makka, ni na shiga na ba da kariya. Thumma rakiba ba'irahu wa talaqa, kawai ya hau raƙumin sa, kawai ya juya sai garin Makka. Shi'awa wai kare da gudun layya. In ma ya tsaya me za a yi shi? In dai ba a Gombe ba. A Gombe ne ya tsaya me za a yi layya da shi ko? Walamma qadima ala Quraish, lokacin da ya zo garin Makka ya samu Qurayshawa, qalu ma wara'aka, suka ce wai me ka baro a baya, ya labarin garin Madina? Qala ji'tu Muhammadan fa kallamtu, ya ce na zo na samu Muhammadu na masa magana. Fa wallahi ma radda alayya shay'an, ya ce wallahi ba abin da ya mayar mu, bai mayar mu, bai cin uffan ba. Thumma ji'tu ibn Abi Quhafa, na zo na samu Abdullahi ibn Abi Quhafa, shi sayyidina Abubakar Siddiq, falam ajid fihi khairan, shi ma wajen shi dai ban samu wani labari mai daɗi, gaskiya mai daɗin ji ba. Thumma ji'tu Umar bin Khattab, sannan zo Sayyidina Umar shi ma, fa wajadtu adna al'adu, shi kan ma da na same sai na samu shi ya fi kowa ma fusata na shi a cikin abokanan gaban namu, shi ya fi kowa ma fusata. Dan shi cewa yake in ma ba a ci aje a yaƙi ba, ko shi kaɗai sai ya je yaƙi mu. Aga shi ku bar maganar sa, shi ya fi kowa fusata. Thumma jitu aliyan, sai na zo samu Sayyidina Ali, fa wajadtu aliyan alqawm, sai na same shi mutum ne wanda ya fi sauran gaskiya dan taushi taushi. Kad ashara alayya bi shay'in sanatu, shi ya dan mun nuni zuwa ga abin da zan yi. Kenan in ce ni na bawa tawaga biyun kawai na shiga tsakaninsu, na datse yaƙin kar a yi, ƙarƙashin kulawata da kariya na. Fa wallahi ma adri, ce wallahi amma ban sani ba, har yuguni anni shay'an amla. Shawarar da na bayar cewa ni kadai na shiga tsakanin ɓangaren mayaƙan guda biyu, ni kadai na rabe yaƙin ƙarƙashin kulawa ta, ku kar ku yi kar ku yi, ni na shiga tsakani.
To amma wallahi ban san ko abin zai haifar da mai ba, zai amfani ba zai amfani ban sani ba. Qalu wa bima amaraka? Suka ce to me Sayyidina Ali umarce ka? Qala amarni an ajira bainan nas. Ya ce min na shiga tsakanin mutane guda biyu ne, fa fa'altu, ni kuma na yi. Qalu fa hal ajaza zalika Muhammadan? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba matsala, sun karɓi wannan kariyar da ka bayar. Qala la, ya ce Annabi bai karɓa ba gaskiya. Qalu wai da suka ce kai kanka da Allah gafara can. In zada rajul ala alla iba bika, ai ba abin da mutum ma ya kara maka face ya din wasa, ya mai da kai abin wasa ne ma. Kenan shirin da Annabi ya yi masa magana ba, kenan manzo Allah ya ɗauki abin da yake yi gaba ɗaya kaman wasan kwaikwayo ne. Kun gane karatu? Abin da yake kaman fim, kaman wani wasa ne, kaman zolaya ne. Ya za ku je ku kashe mutane, ku afka mutane, ku yaƙe su, kawai da wani mutum ɗaya tashi ya zo ya ce wai shikenan ayi haƙuri, tsautsayi ne, kuskure ne, ba daidai ba da amincewa ba. An gane ai, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, shikenan kuma sai a zo shikenan ku tafi, ku tafi, kar kare sake faruwa. A'a, ta yaya? Da ka ba abin da manzo Allah na maka face ya mai da abin kamar abin wasa. Kai ai suru gaba kuma da shi ma abin wasa ai. Qala la wallahi ma wajadtu ghayra dhalik, ya ce wallahi ban samu wani abu da zan iya yi ba in ba wannan ba. Wannan ma ba shawara ta bace, shawara Sayyidina Ali ce. To at-tahayyu lil ghazwati wa muhawalati al-ikhfa, an yunkura yanzu za a afka wa garin Makka. A gefe guda kuma manzo Allah yana so ya kai harin, amma baya so kowa ya sani. Kawai so ake a musu bagtatan. Qurayshawan garin Makka suna cikin garin Makka, kawai sai dai su ga Annabi da sahabbai tsindim a garin Makka kawai. Ina zaka je? Idan aka ji labari za su kintsa, su ɗauki makami, su yi shiri, su yi waye, su je garin defense. Kawai Annabi so yake su gansu a cikin garin Makka kawai tsakiya, ba sani ba labari ba tsammani. Yukhadhu min riwayat Tabarani anna Rasulullahi amara Aisha. Malishi daga riwayat Tabarani za mu fahimta cewa Annabi ya umarci na Aisha qabla an yati ilayhi khabaru naqs al-mithaq, naqd al-mithaq bi thalathati ayyam. Kafin ma kabila Khuza'a su wasu ga manzo Allah fa Banu Bakr sun warware alƙawarin da aka yi da Qurayshawa, Qurayshawa sun warware. Kafin ma labari ya zo manzo Allah da kwana uku, Annabi ya umarci na Aisha an tujahizu, cewa ta shirya masa kayan yaƙin sa. Duk wani makamin yaƙi aje shi, aje bullet proof, aje komai kawai. Wala ya'lam ahadan, ba wanda ya san Annabi ya ce masa wannan shirin kayan yaƙin. Fadakala alaiha Abubakar, mazala sai ya shigo, Abubakar Siddiq sai ya shigo jana na Aisha radiyallahu da yake yarsa ce ai. An gane yarka ce, yarsa ce ko shi na shiga wajenta. Faqala, sai ya ce mata ya bunayya, ya ce ya yata, ya baniya, ma hadha jihaz? To wannan makaman shirin yaƙi da na gani, ga takwabi, ga silke, ga abinci, ga kaza, wannan shirin yaƙin fa na me? Qalat wallahi ma adri, ce wallahi ni ma ban sani ba, ma adri, ban sani ba. Faqala, sai ce wallahi ma hadha zamanu ghazwi Bani Asfar. Yace to yanzu dai na san lokacin yaƙar Bani Asfar bai yi ba, dan na san su ne next on target. Fa aina yuridu Rasulullah? To ina manzo Allah yake nufata kuma za a kai yaƙi? Qalat wallahi la ilma li, tace wallahi ba sai ina manzo Allah zai kai hari ba. Ai ka sa akwai abin da kuma ce ba a ga mata yi. Na'am? Eh, akwai abin da ba ko mace ba a ga mata. Eh, wani abin kawai sai lokacin shi yayi kowa ma sai ya gani. Eh, sai lokacin shi yayi. Daka wa fi sabahi thalithati jaa Amru bin Salim al-Khuzai fi 40 rakiban. A wayewar gari na uku ne daga wannan shirin na Aisha ta yi na kayan yaƙin Annabi, kawai sai ga Amru bin Salim al-Khuzai ya zo cikin tawagar mahaya mutum 40. Wartajja, yana mai ihu, yana cewa ya rabbi inni nashidun Muhammadan, ya Allah, ya rabbi, ya Allah na ina wa manzo sallallahu alaihi wasallam magiya. Mun karanta wannan baitin a baya. Ya karanta wayannan baitukan. Fa aliman nasi bi naqdil misa, kawai yana rera baitin waƙoƙin a take duk sabai suka gane cewa to Qurayshawa sun warware alƙawari. Dama Allah ya faɗa ai da yarqubuna fi mu'min illan wala himma. Arni, kafiri, mushriki bai kiyaye wani alƙawari tsakaninka da shi. In ya kiyaye alƙawarin to wani abu ne na morarka da zai yi, daga ya gama morarka kuma sai ya karya maka alƙawari. Wa ba da Amru ja'a Budayl, bayan Amru ya tafi sai ga Budayl ma ya zo.
Thumma Abu Sufyan can sai ga Abu Sufyan ya zo yana neman kar a ɗauki abin da zafi da Allah ya manzo Allah sulhun na ci gaba da gudana, za mu a ƙara lokacin ma sulhun ya wuce shekara 10, ya je shekara 20, ya manzo Allah. Wa ta'akkada inda nasu da khabar, a lokacin mutane suka tabbatar da labarin cewa Qurayshawa sun warware alƙawarin da suke da manzon Allah. Fa amarahum Rasulullahi bil jihaz, atake manzo Allah ya ce kowa ya shirin yaki, kowa ya shirya. Wa alamahum annahu sa'ila Makka, manzo Allah ya sanar da su cewa fa to daga nan ba wani kunuku, garin Makka za mu tafi kawai. Wa qala, annabi sai ya ce Allahumma, manzo Allah ya tara sahabbai ya ce to daga yanzun nan kowa ya je shirya, garin Makka za mu afkawa. Manzo Allah ya daga hannu ya ce ya Allah huzil uyuna, Allah ka ɗauke idanuwan CID za su gan mu su ba su labari. Al'ain shi dan CID dan leƙen asiri zai gan mu, tafiyan mu, shirin mu, ya je ba su labari shirya. Ya Allah duk wanda zai gan mu ya je ba labari, Allah ka ɗauke da shi akan mu. Wal akhbar, Allah duk labarurruka da za a iya isarwa cewa muna zuwa, Allah ka datse means of communication din. Allah ɗauke din network. Eh mana har isa ɗauke din network. Duk wani link da labari zai je garin Makka, Allah a datse shi. An Quraishin daga samun labarin mu a wajen Qurayshawa, hatta nabugataha fi biladi, Allah muna so mu afka musu bazata a garin su. Kawai su waye gari su ga mu tsundum a cikin garin Makka. Ina za a je? Babu. Wa ziyadatan fil ikhfa, ƙari ma wani ɗoyi da manzo Allah yayi akan wofintar da labarin zuwan shigarin Makka, dan annabi ya ƙara ɗauke hankalin mutane da munafukai da yan CID da yan ba da labari. Wa ta'miya, manzo Allah ya makantar da inda zai je. Ba ta Rasulullahi sariyatan qiwamuha 800 rijal, manzo Allah ya tura tawagan mayaka. Wannan mayaƙan workforce su, manpower su mutum 800. Ai ka san din da aka tura mayaka mutum 800 sojoji zalla a wancan yaƙin, kai ka san wajen yaƙi za a je a yi, ba wai labarin a je a yi kwana a dawo ba ne. 800 fa. Ta taqiya da tabi Qatada ta bin Rabi'i, manzo Allah sai sanya kwamandan yaƙin shine Abi Qatada bin Rabi'in ila batin Idim. Manzo Allah ya ce ku tafi garin Idim, tsakiyar garin su je ku dira. Fi ma baina dhi khashabin wa dhi Marwa. Manzo Allah ya ce garin yana tsakanin Maliki, tsakanin garin yana tsakanin dhi khashab da dhi Marwa. Garin yana wannan shi Idam yana wannan tsakanin wayannan garuruwa guda biyu. Ala thalathati burdi min al-Madina, yana tsakanin burdi uku ne da garin Madina. Fi awwal shahri Ramadan sanat 8 min al-hijra. Wannan aikin da manzo Allah yayi, manzo Allah ya tura a farkon watan Ramadan ne shekara 8 bayan hijira. Li yazunna zan annahu sallallahu alaihi wasallam yatawajjaha ila tilka nahiya. Dukkan mai tunani zai ce kai mayaka 800 sun yi nan, a can za a je a yaƙin. Kaga duk munafiki inda zai kai gulma ina can ko wa tadhhab bi dhalika al-akhbar. Labarruka gaba ɗaya yan gulma gulma, yan munafurci munafurci, yan sa ido yan sa ido, yan leƙen asiri, duk za su kai mutanen can ne labarin cewa annabi yana zuwa. Wa wasa hadhihi saysiraha, manzo Allah ya ce ku afka ku tafi, ku nausa. Suka nausa, tafiya suke, tafiya suke, sai da duk mutanen gari suka yi tsammanin war haka dai an je wajen mayaƙan fara fafatawa. Hatta idza wasal haythu ma amarat, sai da suka je garin da manzo Allah ya umarce su su je garin. Suna zuwa garin kawai sai dan sako ya je musu cewa anna Rasulullahi kharaja ila Makka, ai manzo Allah yanzu ya fita garin Makka zai yi. Su sun yi nan, annabi yayi nan. Daga nan fassalat ilaiha ta lahiqatu, kawai sai ta kwana da keke ɗakin gwaggo, sai ta hanyar garin Makka. A ai su sun san annabi ba wai ce zai yaƙa ba yi. Yanzu kaga duk wani munafiki kan ya kai labari annabi ya riga ya isa garin. To annabi yayi wannan kwanan ne dan duk ƴan gulma suka yi gulma can. A lokacin da ake taba mutane can labari labari, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga yayi nan. An gane? Ku duba ƙasa akwai namba da malai sauƙi, akwai magana mai muhimmanci. Wa hadhihi sariyati laqiyat Amir bin al-Adbat. Malai a wannan tawagan mayaƙan ne ƙarƙashin jagorancin Abi Qatada bin Rabi'i suka hadda Amir ibn al-Adbat fa sallama alaihim bi tahiyyati al-islam. Asalin sa su san shi a kafiri ne.
Amma sai musu sallama irin sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba sai ya musulunta ba. Faqatalahu Muhallim bin Jusama. Muhallim bin Jusama, tsakanin shi da shi wannan mutumin akwai wani abu da ke tsakanin su, dama akwai ta kulleleniya da shi kana bainahu ma saboda abu da ke tsakanin su, dama akwai tsohuwar gaba, akwai bashin gaba tun da. Saboda wannan abin kawai sai ya kashe shi. Wa aka da ba'irahu, ya ɗauke raƙuminsa, wa mutayyahu, ya ɗauke kayan amfaninsa gaba ɗaya a matsayin ganima, bai sai ya musulunta ba. A take Allah ya sako manzo Allah yana garin Makka fa ayat cewa wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Kada ku sake cewa wanda ya muku sallama ku ce ƙarya ne, kai ba musulmi, dan ka yi tunanin za a yaƙe ka, za a kashe ka, ke sa kai sallama dan ka nuna kamar ka musulunta, ƙarya ne, munafurci ne. Allah ya ce kada ku sake cewa wanda ya muku sallama ba musulmi ba. Ai Allah ne sa abin da yake cikin zuciya, wancan mutum ya riga ya musulunta. Waja'u bi Muhallim liyastaghfir rasulahu rasulullah. Aka zo da Muhallim gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam dan manzo Allah ya nema masa gafarar Allah, saboda gashi Allah ya saukar da Allah, Allah ya fusata. Falamma qama bayna yadayhi, lokacin da aka kawo Muhallim gaban Annabi, Annabi sai ya ce Allahumma la taghfir li Muhallim, ya Allah kada ka gafarta masa. Ya mutum zai sallama ka kashe shi? Kuma kisan ma ba wai saboda kafirci sa kaɗai ba, dan wani abu da yake tsakanin ku tun a jahiliya. Ai ya zama ba dan Allah ka kashe shi ba, ba dan kafirci kashe ka kashe shi ne dan wannan abin da ke tsakanin ku. Yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce bashi yake bin sa. Ibn Kathir ya wannan magana cewa bashi yake bin sa, akwai bashi ne tsakanin su. To kuma gashi na arne, gashi musulunta, kaga in yazo ya musulunci akwai maganar bashi kenan. Da haka bai kashe idan bashi zama ya sha. Wa qala ha thalasa, manzo Allah ya ce Allah kada ka yafe masa, Allah kada ka yafe masa, Allah kada ka yafe masa. Ai manzo Allah bai goya ƙarya, bai goya rashin adalci gindi ai. Fa qama wa innahu la yatalaqa dumuhu bi tarfi sawbihi. Muhalli mai tashi yana kuka, hawaye da ke sakowa idan sa har ya jika sassan rigarsa. Ibn Ishaq yake cewa wa za'ama qaumuhu annahu istaghfara lahu ba'da dhalik. Amma mutanen kabilarsa sun ambata cewa bayan nan annabi ya dawo a Fathu Makka, ya zo ya yi roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya roƙa masa gafar Allah kuma annabi ya yafi masa. Wa kataba Hatib bin Abi Balta'a ila Quraish. Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta wasiƙa zuwa Qurayshawan garin Makka, kitaban yukhbiruhum bi masir Rasulullah ilayhim. Shi kuma ya rubuta ne yana ba su labarin fa ga manzo Allah yanzu ya taho da mayaka za a kawo muku hari. Shi wannan ya yi barbararsa a gefe guda, shi ma Hatib ya je zai tashi barna a gefe guda. Thumma adahu amrahu, shi ma adahu imra'atan, sai ɗauki wannan wasiƙa ya ba wata mata, wa ja'ala laha ju'lan, ya sanya mata albashi. Ju'l shine ka sanya mutum aikin da in yama zaka biya shi. Yace kuɗin aikinki in kin kai wannan wasiƙar kin ba mutanen garin Makka 50,000, 30,000. To wannan abin da ka sanya mutum ya ma aiki zaka biya shi ake cewa ju'ul. An gane? Ladan aiki. Ladan aiki shine ju'ula. Akwai magana shi diwa cikin tafan fiqhu Ibn Qudama shi al-Mughni, al-Furu da kuma al-Fiqh ala madahib al-arba'a, duk tafan da ka sani, al-Kashshaf, duk tafan da ka sani su magana akan abin da ya shafi masail na fiqhu. To suna magana akan ju'ula. Ju'ula shine ka sanya mutum ya ma wani kwadago ka biya shi. Malamai suka ce yana da qawaid da yawa, ana iya yin ciniki kafin a fara ju'ula. Ce zan je in ma aikin nawa zaka biya ni, ai ciniki. Za ka yi min wannan abin bus stop nawa? 500, a albarka, a 300, a albarka, a 250, to na yadda. A ya halatta kai da mai nafiyar jula ne. Idan kuma dan ka ce wani kai min wannan abin bus stop, sai shi mai nafi ya ce nawa zaka biya ni, sai ce a ba matsala kai min dai kawai. Mai nafi mai mashi sai ce ka faɗa nawa zaka bani, sai ce a kai mana kawai. Daga nan zuwa bus stop bai wuce 200 za ka kai ba. Sai da ya kai sai ka ce masa, sai ka ce 200 ka bashi. Ya ce ba 200 ne kuɗi na, nawa ne kuɗinka? 5,000 za ka bani. Kai ka bashi 5,000 ɗin dole. Me yasa baka yadda kun ciniki ba? A gefe guda shi ma an kace nawa za a baka, sai ce a ba matsala mu je kawai, ba matsala mu je kawai, mu je kawai ba komai insha Allah. Ai za mu daidaita, za a daidaita, mu je dai kawai Allah ya sauke mu lafiya. Ya hanka Allah sai idan a farange ka ya binjiman ka. Ya ɗauka ku kuɗi bai san shiru ba ne. Kuna wai ka bashi 50. Sai ce a 200 ne kuɗin. To dole ka karɓa 50 ɗin nan. Eh ka sa akwai wanda ganin wankan shi zaka yi tsammani.
Kamar yana kawo wuta. Ba sa shi shiru ba ne, wani iya wankan ne kawai shiru ne. Eh fa yasa manzo Allah ya ce ai wanda ya je aro kayan mutane yayi wanka na kecere ni, ba kayan ba nashi ba ne. Manzo Allah ya ce yanda ya sa kayan ƙaryan nan, ranar kiyama haka za a sa mishi kayan wuta. Ya ha'inci mutane mana. Eh mana. To maliki cewa ya sanya mata ju'ula cewa ta kai wannan wasiƙa ga Qurayshawa. Faja'alatu fi quruni ra'siha, sai ta kunce kitsanta, ta sa wasiƙar a cikin kitsanta, aka kitse mata kan nata da wannan wasiƙar a cikin gashinta. Thumma kharajat bihi, sai ta fita da wannan wasiƙa za ta kai garin Makka. Kilomita 230 za ta ci, mace ita kaɗai. Tunda za a gane matan daɗin ma maza ne. Allah yanzu malam daga nan aka ce ka tafi ka tafi da a daren nan da ƙafa, ka tafi ka tafi da ni dai ba zan iya zuwa ba. Monsa kare akwai daɗi? Waye a nan zai yanzu ne zai tafi ka tafi da ƙafa a daren nan? Na? Ban ji ba, ko an sa wani sai an sa jula? To, in za a sa jula waye zai ji? Waye zai iya zuwa? Za ka zuwa? In za ka samu 1,000 da ƙafa za ka tafiya? Eh? Ya kaɗan? 5,000 daga nan za ka tafiya ka tafi da ƙafa? To, ka gani kana cewa diwa kai ma gashi ba za ka iya zuwa ba. Na? To, ai ka ji ai. Ga wani ju'ulan ma shi. Shi da rana ba zai iya zuwa. Tun lokacin gari lafiya ma da daddare akwai tsoro ai. Eh fa. Daka to su a can da yake haka suka taso rayuwarsu haka suka rayu, ba sa jin tsoron abin, sun saba kawai, ba wani damuwa da daddare mace ta kare a daji, ba toci ba komai, ba farin wata, wallahi kawai tana keta hanya tana tafiya, raƙumin tana ta tafiya. Idan ma ta ga kawai ta gaji bacci ya dame ta, kawai ta dan lalima lalima bishiya a daren, kawai ta dan lalima gindin bishiyar haka, ta ɗauki dutse da dutse ta dan haɗa ciyawa ta fasa dutse wuta ya kama, kawai ciyawa idan haska ma tabbatar da cewa ta dan share inda za ta dan kishingida, ta dan lalleka gefe gefe ba macizai ba waye, wallahi ta fara bacci sai gari ya waye. Allah lokacin da yake kaga ai dare ne kuma sannan su haka suka tashi haka suka saba haka suka rayu. Eh da haka faja'alat fi qura thumma kharaja bi wa ata rasulullahi al-khabar min as-sama. Allah madaukin sarki sai isar wa manzo Allah manzo sako cewa fa ga abin da aka shirya. Shi yasa Allah ya ce makaru makaru makarna. A lokacin da suke shirya makirci Allah ya ce mu kuma muna nan muna warware makircin nasu. Bima sana Hatib da irin abin da Hatib ya ambata, ai kaga cin amanan manzon Allah ne ko? Fa ba'atha aliyan, manzon Allah sai ya tura Sayyidina Ali wal Miqdad da Miqdad bin Aswad wa Zubayr bin Awwam wa Aba Marthad al-Ghanawi, fa qala annabi sai ya ce in taliqu hatta ta'tu rawda khakhin. Manzon Allah ya ce ku tafi kar ku tsaya ko ina har sai kun je lambun kha, lambu ne. Fa inna biha zainatan, manzo Allah ya ce akwai wata mata tana kan raƙuminta. Akan ce za'ina ga macen da take cikin hudaj. Hudaj shi ne ɗakin da ake ɗaurawa raƙumi da mace da keke, akan ce mishi hudaji, ana ɗaurawa a keke, ana ɗaurawa a jikin raƙumi. Sannan idan mace kuma tana kan raƙumi ma a kintsa kan da kayan bulawa a ce mata za'ina. Ma ha kitabu ila Quraish, manzo Allah ya ce a tare ta akwai wasiƙa da aka ba ta ga Quraisha. Kaga addu'ar da manzo Allah ya karɓa kenan, cewa Allah ya ɓoye duk labarin da zai kai zuwa ga Qurayshawa cewa manzo Allah na zuwa. Fantalaqu ta'ada bihim khailahum, da yake manzo Allah ya ba da oda da suka fita dawakansu suna ma kowanne dawaki doki yana cin karo da juna saboda gudu kawai. Annabi ya ba da doka da haka ba wani tsaya a tsaya ana bata lokaci, kawai kowanne doki ma ta kan sheki dan a samu aje kafin ma ta bar wajen. Hatta wajen mar'atu bi zalikal makan, suna zuwa wannan lambun ka kawai sai ga mata a zaune tana shan iska. Ruwa sun da cewa ta zauna gindin wata bishiya ne tana dan shan iska. Fastanzaluha, sai suka ce bayar Allah sako akan raƙumin naki. Ta sako. Wa qalu ma ki kitab, Ba ma tambaya face suka tare da ke akwai littafi, ba haka suka tambaye ta. Da annabi ne faɗa ai, wa man diqu anil hawa in huwa illa wahayin. Cewa suka tare da ke akwai littafi ko? Qalat ma mai kitab, tace a ba wani wasiƙa tare da ni fa. Fa fattashu rahlaha, sai suka binciki wannan kayan nata da ke kan raƙumi. Falam yajidu shay'an, ba su samu komai ba. Fa qala laha aliyun, sai na Ali sai ya ce mata ahlif billah, ya ce billahi allazi ina miki magiya da Allah, wallahi ina rantsuwa har da Allah, ma kadhaba rasulullahi wala kadhabna, wallahi annabi mana ƙarya ba, mu ma ban miki ƙaryan cewa akwai littafi da ke ki cire da Allah gafara can. Wallahi la tukhrijanna alkitab, ya ce wallahi ko dai ki cire littafin au la nujarridanna ki, ko kuma miki tsirara haihuwar uwarki. Aikin annabi ne ai. Falamma ra'atil jidda minhum, lokacin da ta ga aljadda minhum, da suka ga ta ga sun dage za su mata terere, za su mata tsirara. Qalat a'rid, tace da kudan matsa, kudan matsa, saboda za ta buɗe kanta ai, za ta buɗe kai ta kunce kitso. Fa arada, suka dan matsa baya. Kaga idan ma guduwa za ta yi, tana ta guje mutane mutum huɗu maza, ai kai kafa suka mota. Ballantana maganan ma kuma su tana kan raƙumi ne, su suna kan dawakai. Fa hallat quruna ra'siha, sai ta warware kitsan da ke kanta. Fastakarjat alkitab minha, ta cire wannan wasiƙar daga kitsanta. Fa dafa'atu ilaihim, sai ta miƙa musu wannan wasiƙar. Kaga hanya mafi sauƙi ai. Fato bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kawo wasiƙa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fihi, sai zanto abin da yake cikin wasiƙa shine min Hatib bin Abi Balta'a ila Quraish. Wannan sako ne daga Hatib bin Abi Balta'a zuwa Qurayshawan garin Makka, yukhbiruhum bi masir rasulillah, yana ga musu cewa fa annabi ya shirya tawagar yaƙi yana kawo muku hari. Fa da rasulullahi Hatiban, kai la ilaha illallah, manzo Allah akwai kyan hali, babu kai ba taɓa yi ba. Mutum bai kyan halin annabi. Manzo Allah sai aika ka kira Hatib, ce Hatib zo mana. Qala, annabi sai yana masa wasiƙa ya ce ma hada ya Hatib? Manzo Allah ya ce Hatib wannan kuma mece ce? Ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci, ba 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 ba. Yace wannan kuma mece ce? Faqala, sai ya ce la ta'jal alayya ya rasulullah. Shi din ne ma ya nuna kamar ma ya ta hankali shi ya tashi. Annabi hankali shi ma tashi ba ma. Yace ya manzo Allah kada ka yi gaggawan yi min hukunci. Wallahi inni la mu'minun billahi wa rasulihi. Wallahi ni ina da cikakken gaskata Allah da manzon Allah. Kada mu hukunci ya manzo Allah. Wa martattu, wallahi manzo Allah ban yarda ba. Wala baddaltu, ban canza addini ba. Walakinni kuntu imra'an mulsaqan min qurfi Quraish. Wallahi amma manzo Allah ka sani ni mutum ne wanda a dan farnake da Quraisha, ni ba Quraishi ba ne. Dan karereniya ne kawai, an gane ai. Ni ba dan Makka ba ne, ni ba Quraishi ba ne. To sai dai amma ina tare da su ne hakan nan. An gane ai. Kamar yanzu ne a ce garin nan duk Hausa mu bar garin nan. Na'am. Idan yanzu masu garin suka ce ba su san ganin mu, ba kowa sai dan da kowa da kasa ba? Eh? Ba ka ji ko ina ba? A'a. Garin ku aka tafi mana. A kula da gari yayi. A eh eh ko fa haka ne fa ko? Eh fa. To kaga shi ba dan garin ba ne zuwa yayi, amma ya zauna tare da su. Yace ya manzo Allah ni ka san ba dan Makka ba Quraishi ba ne, kuma ni ba dan Makka ba ne. Lastu min anfusihim, ni ba Quraishi ba ne. Wali fihim ahlun wa ashira wa walad. Ya manzo Allah a can garin Makkan ina da iyalai, ina da dangi, duk da mu ba ƴan nan ba ne. Wa walad, ya manzo Allah ina da kuma yaya. Yanzu akwai da a cikin mun nan baban sa ma ana aka haife shi kuma ba babbar bare ba ne. Akwai ai za a samu. Walakinni kuntu imra'an mulsaqan fi okay walaysa li fihim qarabatin yahmunahum. Wallahi ya manzo Allah ban da wani dangantaka tsakana da su wadda yahmunahum, wadda za su yi amfani da wajen ba wa iyalina da dangina da yayana kariya, wallahi ya manzon Allah. Wa kana man ma'aka lahu qarabatin yahmunahum, duk wanda suke tare da kai ya manzo Allah Quraisha wannan muhajirun suna da dangi da kabila da ƴan uwa da idan aka kawo dukiyar su hari, ƴaƴan su hari kaza, sai da za su ba su kariya. Ni kuma yanzu ya kai ya manzo Allah idan Qurayshawa suka fusata aka dawo in suka afka wa gidana iyalaina ƴaƴana manzo Allah wa zai kare min iyalaina ni kuma?
To sai dai idan na yi hakan zai sa ko da an zo an ci nasara akan Qurayshawa, idan suka tashi ɗaukan fansa akan dangin wanda suke garin Makka, ya manzo Allah, ni iyalina za su samu tsira, ba za su mun ba. Kaga tunanin sa. Kun gane karatun? Fa hababtu id fatani dhalika an attakhidha indahum yadan yahamuna biha qarabati. Yace amma zala sai nake ganin wai barin dan samu wani dan matsayi, barin dan yi aiki da wannan damar, sai in nuna musu cewa ni fa ina tare da ba su kariya da ba dukiyoyinsu da rayukansu kariya, ta yadda ko da an gama yaƙin an dawo zai zama ya manzon Allah wannan abin zai sa tsawon rayuwar dangina da iyalaina da 'ya'yana a garin Makka za su dinga samun kariya daga Qurayshawan garin Makka, saboda ai na taɓa musu wani abin alkhairi. Kun gane? Faqala Umar ibn Khattab, sai na Umar sai ya ce da'ani ya Rasulullahi adrib unuqahu. Ya manzo Allah, barnin fulla wuyansa kawai. Ina ga ku nono sai sa ya manzo Allah, a barnin fille wuyansa. Fa innahu qad khana Allah wa rasula, ai ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah wa rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Zaka ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah. Wa qad nafaqa, ai ya manzon Allah ya zama munafiki, ya zama munafiki ma. Fa qala Rasulullah, kai Allah ya kara mana san annabi. Annabi sai ya ce innahu qad shahida Badran, ya ce ai ya halarci yaƙin Badar. Wa ma yudrika ya Umar, ya kai Umar, wai me yake sanar da kai cewa ne la'alla Allah qad tala ala ahli Badr, kaman fa Allah ya kalli tawagar Badar mutum 313 nan, kamar Allah ya kalle su gaba ɗaya. Fa qala, sai ya ce aymalu ma shi'tum, duk abin da za ku yi ma ku je ku yi. Faqad ghafartu lakum, ai na riga na gafarta muku duk laifin ku. Da haka wannan kafin ya mai laifin, zuwan shi Badar an yafi masa laifin. Ya za ka yi da shi bayan Allah ya yafi masa kafin ma yayi? Ka gaya mun wanda zai iya samun zuciya irin ta manzon Allah in shi ba manzon Allah ba. Fadarafat aina Umar, idanuwan sai na Umar ya suka fashe da hawaye, sai na Umar ya fara zub da hawaye. Wa qala Allahu wa rasuluhu a'lam, ya ce Allah da manzo su suka fi sani hikimomin abin da suke yi. Ka duba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta wa Sayyidina Umar hankali, Hadib hankalinsa ya kwanta, ya samu nutsuwa. Ai barnar bata faru ba ai, kuma shi gina ka bar shi da shi ma ka ji. Wa kaza akada al-uyun, akada Allahu al-uyun, malaci da hakan na Allah ya tare dukkan wani dan CID da zai lalle ya lalle ya kai labari. Falam yablugh ila Quraish ay khabar min akhbari tajhiz tazawwul mushrikina wa tayyur zahabi wal qital. Babu wani labari da ya kai zuwa Qurayshawa irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kintso ya zo ya shirya zai yaƙe su, babu wani labari da ya je gare su. Aljaysh Islami ya taharraku nahwu Makka, malai ce ziga sojojin musulmai sun nausa sun dimfari garin Makka gadan gadan. Wal asharin khalawun min shahr Ramadan al mubarak, malai ce a wannan watan Ramadan din kaga mazala ya tura waccan tawagar 1 ga Ramadan, to 10 ga watan Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam gadar Rasulullahi Madina, manzo Allah ya bar garin Madina ya fita ya tinkari garin Makka, mutajiyan ila Makka, ya tinkari garin Makka fi 10,000 min as-sahaba. Tawagar mayaka da manzo Allah ya diba zunzurutu mutum 10,000. Kaga lokacin Hudaybiya mutum 2,000 ne, yanzu mutum 10,000. 400 ne ma, da 400 da 500, bai ma kai 2,000, da 400 da 500 a wannan tsakanin. Yanzu kaga shi yasa Allah ya ce inna fatahna laka fathan fatha mubina, shine sulhu Hudaybiya. Da an je da mutum 15, yanzu mutum 10,000. Ai ko ba ko mutum 10,000 za su firgita ka yi. Wastaklafa alal Madinati abaruhum al-Ghifari, manzala sai shugabantar da abaruhum ya zama shine zai kula da garin Madina har annabi ya dawo. Walamma kana bil Juhfa aw fawqa zalik, lokacin da manzala ya zo Juhfa ko sama da Juhfa kaɗan, daga yahu ammihi al-Abbas bin Abdul Muttalib, kawai sai ga babban annabi Abba Abbas bin Abdul Muttalib, baban sa Abdullahi dan Abbas, baban sa Fadl ibn Abbas ne, kawai sai gashi nan. Wa kana qad kharaja bi ahlihi wa iyalihi musliman muhajiran, ya fito da shi da iyalinsa da matansa da yaransa gaba da garin Makka, ya musulunta zai hijira tafi garin Madina, kuma ga manzo Allah ya taho. Thumma lamma kana Rasulullahi bil Abwa, manzo Allah da ya wuce shi, Abbas ya wuce Madina, annabi ya taho garin Makka. Da manzo Allah ya zo Abwa, laqiyahu ibn ammihi, sai manzo Allah da dan baffansa Abu Sufyan ibn Haris, Shine suna Abi Sufyan bin Haris wa bin ammati, da ɗan gwaggwansa Abdullahi bin Abi Umayya, Abdullahi bin Abi Umayya. Fa arada anhuma, manzo Allah ya ɗauke kai daga gare su, manzo Allah bai ce musu komai ba. Dan sun cutar da manzo Allah, sun yi ta yakar addinin musulunci lokacin Annabi na garin Makka. Annabi ya ɗauke kai bai kula su ba. Lamma lima kana laqahu minhuma min shiddati al-adha wal hajwi, saboda yadda manzo Allah ya fuskanci suka mai tsanani da aibata addinin sa daga wajen wayannan mutane guda. Gashi kuma ƴan uwansa ne fa, dan baffansa da dan gwaggwansa. Fa qalat lahu Ummu Salama, Ummu Salama take ce masa la yakun ibn ammika wa ibn ammatika ashqan nas bik. Tace ya manzo Allah, bai kamata ya zanto dan baffanka da dan gwaggwanka su ne mutanen da za su dinga saba maka suna cutar da kai ba. Ai ko ba kuma ya kamata dangantakan da ke tsakaninku ya zanto wani abu ne da za su baka kariya da shi, ai ko. Wa qala Ali li Abi Sufyan ibn Haris, Sayyidina Ali sai ya ce Abi Sufyan ibn Haris, kenan dan gwaggwan Annabi, i'ti Rasulullah min qibala wajhi, ka zo wa manzon Allah. Annabi ya ganku amma ya ɗauke kai kaman bai ganku ba, saboda irin yadda kuka soki manzon Allah, yadda kuka dinga aibata shi, kuna sukan shi, bagagen maganganu, ƙaryata addinin sa, soke sukan shi a garin Makka. Gaskiya manzon Allah kun ya fusata da ku, shi yasa ya ɗauke kai. Kuma gashi musulunta suka yi. Sai ya ce ka zo ta gaban manzon Allah ka haɗa fuska da fuska da Annabi, ai da mudu ne. Fa qul lahu ma qala ikhwatu Yusuf li Yusuf, sai ka gaya manzo Allah irin abin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka gaya wa Annabi Yusuf cewa qalu tallahi, 'yan uwan Annabi suka ce wallahi mun rantsi har da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, haƙiƙa Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna laqadi'in, tabbas mun yadda mu masu kuskure ne. Kaga yanzu idan suka faɗa haka, Annabi zai fahimci cewa abin da suka yi a baya kuskure ne, kuma sun yadda da fifikon da Allah ya wa manzon Allah akan su. Fa innahu la yarda an yakuna ahadan ahsana minhu qawlan, manzo Allah a rayuwarsa baya taba yadda wani ya fi shi iya kyan magana. In dai ka faɗi magana mai kyau, to manzo Allah wanda zai faɗa sai ya faɗi wata fita ka. Ba mutumin da ya taɓa ƙure manzon Allah a babin iya kyan magana, babu shi. Fa fa'ala dhalika Abu Sufyan. Abu Sufyan ya je gaban manzo Allah ya ce qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna laqadi'in. Fa qala hu rasul, atake manzo Allah sai ya ce la tathriba alaikum al-yawm, babu wani zargi a tare da ku a yau, ba ku da wani zargi. Abin da kuka yi a baya afallahu amma salafa, duk ya riga ya wuce, yau ba ku da wani zargi. Yaghfirullahu lakum, ina fatan Allah zai yafe muku ya gafarta muku. Huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. Fa an shaɗu Abu Sufyan abiyatan minha, Abu Sufyan sai ya rawaita ba su wasu baitin waƙoƙi yana yaban manzo Allah, yana cewa la'amruka inni hina ahmalu rayatan, ya ce ina rantsuwa da shekarunka a lokacin da na ɗauki tuta ke na zanto komanda li Taglib, na ɗauki tuta na zanto komandan Taglib, khailul lata khaila Muhammadin, lokacin ɗauki tuta na zanto komandan kabilar Taglib, muna yaƙi ne domin gunkin Lata, khaila Muhammadin, amma muna yaƙar tawagar dawakan manzon Allah. An gane? Yana tuno manzon Allah lo irin yaƙe-yaƙen da ya jagoranta. Ai shi yake zama komanda a kabilar Taglib, dan shi Taglib ne. Da haka ina rantsuwa da shekarunka ya Muhammad, a lokacin da ɗauki tuta ina komanda na kabilar Taglibawa, a lokacin da nake yaƙi dan ba walata kariya, ina yaƙar tawagar da suke mahayan dawakai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana so ya ce shi yana yaƙi dan bawa lata kariya, Annabi na yaƙi dan bawa addinin Allah kariya. Kal mudlajil hayrani, ya ce kaman fa mutumin da yake tafiya da daddare ne, wanda yake cikin ɗarɗar, azlamu lailahu, wanda daransa ya masa duhu. Fa hadha awani hina ahda fa ahtada, ya ce amma yanzu lokaci yayi da zan shiryu wasu shiriya da shiryata. Kamar yana so ya ce a baya dai yayi yaƙi dan bawa gunki kariya, right? Amma yanzu fa lokaci yayi da addinin Allah zai bawa kariya, lokaci yayi. Shi fa yanzu ya samu kanshi a daɗin, ya samu kanshi a cikin wani yanayi ne na duhuwan jahilci, duhun kafirci, ta yadda har ya kwatanta zaman duhu da yake kamar matafiya da ke tafiya cikin tsakiyar dare, daren ma babu farin wata, Babu taurari, kuma sannan a cikin tsoro yake tafiya. Yanzu sai aka wayi gari ya ga lokaci da gari ya waye masa, ya ga haske, ai ya kamata ya shirya wasu ma su shirya shiryarsa. Hadani hadin, mai shiryarwa ya shiryar da ni, ghaira nafsi, ba raina bai ta shirya ni, Allah ne kawai shiryar da ni. Wadallani ala Allah, mai shiryarwa ne ya nusantar da ni zuwa ga Allah, kenan da shi da karantar musalla ya ne shiri zuwa ga addinin Allah. Man tarattu kullu mutarradin, wanda nake kin sa, bana ƙaunarsa, bana son ganin sa, bana son jin sunansa, ina ture duk wani sako da ke zuwa daga wajensa. Yanzu kuma an wayi gari shi wannan da nake tunkuɗewa shi sanadiyar shi ne samu shiriya zuwa ga addinin Allah. Kenan manzon Allah da baya son jin sunan annabi kwata kwata. Fadaraba rasulullahi sadrahu, annabi sai ya bigi irjinsa, wa qala, ya ce anta tarattani kullu mutarradin. Manzo Allah ya ce ai dama anta tarattani kullu mutarradin. Manzo Allah ce kai kana dan uwana, kuma kai ne kake ture ni, kake tunkuɗe ni dukkan tunkuɗewa, ka ƙi jin saƙona, ka ƙi karɓan shiryata, dalilin abin da zo da shi ka ƙi karɓa, ka ƙi ji, kana dan uwana, kai ne ka min haka. Manzo Allah kamar yana tunatar da shi zumuncin da ke tsakanin su, bai kamata ya zama ya ma manzon Allah haka ba, amma tunda ya tuba babu komai, shi kenan ya riga ya wuce. Allah madaukakin sarki ake fatan ya yafi. Aljishi islami yanzilu bi Marr Zahran, ga sojojin musulmai so sun zanna a Marr Zahran. Wa wasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ci gaba da tafiya yana azumi ma, wannan su siyam, dukkan sahabbai suna dan a Ramadan ne. Hatta balagar Kudait, har sai da manzo Allah ya zo Kudait, wa ma'un baina Usfan wa Kudait, dan tafki da ke tsakanin Usfan da Qudayd. Fa aftara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya karya azumin sa. Wa aftara an-nas ma'ahu, sahabbai ma suka karya azumin su tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa sairu hatta nazala bi Marr Zahran, manzo Allah ya ci gaba da tafiya har sai da ya zo Marr Zahran, wadi Marr Zahran, wadi Fatima. Manzo Allah ya zo wani kwari da ake ce mashi kwarin Fatima. Nazalahu usha'an, manzo Allah ya zo wajen ne lokacin cin abinci kenan da isha. Fa amara jaysh, manzo Allah sai umarci sojoji gaba ɗaya, fa auqalu niran, annabi ce kowa ya kunna wuta, a kunna wuta ce wajen gaba ɗaya haske, ta yadda idan akwai wanda ke nesa lallakin asiri zamanin hango shi. Fa auqadat 10,000 naran, wuta mutum 10,000 ne, kowa sai da kunna wuta ɗaya, sai da kunna wuta 10,000. Waje Rasulullah ala al-His Umar ibn Khattab, a cikin komandojin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su yi gadin mutane har gari ya waye, manzo Allah ya sa sayyidina Umar shine zai gadin mutane, kowa ya kwanta ya bacci, shi kada ya isa gadin sahabbai har gari ya waye. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.